Zamantakewa da kyakkyawan mu'amala, musamman a tsakanin maƙota ko 'yan kasuwa, wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma. To a sakamakon yadda da dama daga cikin maƙota a kasuwa ke ganin wallan juna wanda hassada ke shiga tsakaninsu, hakan ya sa shirin Gari Ya Waye ya garzaya wurin wasu daga cikin 'yan kasuwa waɗanda suka nuna wa al'umma illan keta a tsakanin 'yan kasuwa. Ga da yanda zantawar tamu da waɗannan 'yan kasuwa ta kasance.
Farko sunana Muhammadu na Ta'ala a Railway Station Market. Kyakkyawan abin da zan jawo hankalin mutane akan kyautata mu'amala shine, da farko dai duk wanda Allah ya yi shi mai hankali kuma har ya san yadda zai zauna da wani, to ya kamata duk inda zai zauna da mutane ya kyautata mu'amalarsa, inda mutane za su ringa dubin shi mutumin ƙwarai. Sannan idan yara ne kake tare da su, za su ringa ɗauka waɗannan ɗauka kyawawan halayen naka, yadda kake kyautata mu'amalarka da abokan zamanka, abokan cinikinka ne, sauran jama'a dai wanda suka makwatace ka, to yaran naka ma kankin kan za su ringa ɗauka wannan kyakkyawan mu'amala taka suna amfani da ita, kuma za su zama kyawawan mutane a cikin al'umma.
Alhaji Safiyanu. To alhamdulillah, kyakkyawar mu'amala ana son ta kayi ta da mutane nagari, shine kyakkyawar mu'amala take tafiya, ake samun wannan dangantaka tsakanin kai da jama'a gabaki ɗaya. Domin idan kai jama'a kai mu'amalarka mai kyau ce, kai tarayya da wanda bai da mu'amala kyakkyawa, to ana samun akasi saɓanin haka. Rashin kyakkyawar mu'amala abin da yake jawo ta, ka zauna da mutum wanda ba nagari ba, wanda idan har kuka ci gaba da mu'amalan tare da kai da shi, to wata dan zai iya rinjaye ka dan ka bi aikin da yake yi, wannan kuma yana ɓata zuri'a. Yauwa, abin da nake kira ga masu kallo da sauraron mu, su san irin jama'a da za su yi mu'amala da su. Har idan ka zo ka fara mu'amala da mutum, ka ga manufofinsa ba su dace da irin naka ba, to yana da kyau ka ƙaurace wa mutum. Bai kamata ka ci gaba da mu'amala da shi ba, don in ka ce za ka ci gaba da mu'amala da shi, to wata ran zai iya biyo baya da wani abu a zo kai ma ana zargin ka, wanda ko da halin naka ba irin nashi ba ne ba, amma ganin wannan tarayya da kuke da shi za a iya zargin ka akan wannan abu.
Sunana Rabi Wanzam, Railway Station Market. Mahimmancin kyakkyawan mu'amala. To kyakkyawan mu'amala tana da daɗi fiye da kima, kuma takan sa ko kana wuri ko baka wuri, in aka ce ma wane ya yi wani abu, wani ya ce ko da ka aikata abin da ba daidai ba, matuƙar tsakaninka da mutane akwai kyakkyawan mu'amala, kai wani ma zai iya cewa ƙarya ne, sai dai in an tabbatar da abin ya faru gare ka a ce ka, amma ba ya zaton wane zai iya aikata wannan abin da aka tunani saboda kyakkyawan. Amma rashin kyakkyawan mu'amala, mutum yana iya faruwa a yi wani abun ma ba shi a wurin, bai san an yi ba, tarab ya ce yanzu haka haddasa wani a wurin nan, ba a kyautata zan wane wane ne, ko kowa zai iya cewa ai wane kawai yana iyawa, saboda rashin kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da mutane. To rashin kyakkyawan mu'amala na farko irin wannan da zamantakewa na maƙwabtaka, duk wanda ko da gida ka siya, na farko ka samu babban dace, Allah haɗa ka da maƙwabta na ƙwarai. Yayin da ka zauna cikin maƙwabta wanda yake wani na jiran wani abu ya faɗa maka na sharri ko wani abu naka ba za a kula da shi ba, to ai ka samu mummunan wurin zama a rayuwa. Farkon jin daɗin rayuwa na farko, in ka samu mace ta ƙwarai, sai ka samu abokan zama na ƙwarai.
Sunana Kamal Mukhtar. Abin da zan faɗa game da wannan magana da ka faɗa gaskiya ne. To amma halayya ne irin wannan majority ta ɗan adam. Amma kuma halayya ce wadda ba mai kyau ba, wadda ya kamata mu gyara ta. Har kullum ɗan uwanka wanda kake zaunawa da shi a kasuwa, ko kuma wanda yake maƙocinka, wanda yake a gida, wanda ko ba da gida naku ba ne ba, haya ta haɗa ku. To wannan bawan Allah da Allah ya haɗa ka da shi, ka kaddara ya fi ɗan uwanka wanda kuke tarayya da shi, wanda kuke ko uwa ɗaya ko kuma dai uwa ɗaya uwa ɗaya uba kowa da nashi. Wannan ɗan uwan da Allah ya haɗa ka da shi ko a kasuwa ko da a wani gida ne, to ya fi ɗan uwanka wanda kake tarayya da shi. Dalilin kuma da yasa na faɗa haka shine, kaddara wani abu mai daɗi ya faru da kai, kamun ɗan uwanka ya zo, wannan bawan Allah da kake tarayya da shi shine za ka yi alaƙa da shi. Dan mutum yana da ilimi, in ba dai dan ajizanci dan adam ba, wannan abin ba bai kamata ya riƙa faruwa ba, amma dai yana faruwa mun sani.
Ya kamata mu zama?
To abin da ya kamata ya mu gyara, ni da Allah ya haɗa da kai na kaddara ko da gani ne kafi ni, kaddara ba kai ne ka sa kafi ni ba, Allah ne. Domin a lokacin na fara jayayya da wani dan uwana akan yafi ni ko wani abu da yake da shi, to ba da shi nake ba, da Allah nake. Sakamakon Allah shine ya bashi wannan abun, ba shi ma ba shi ya ba kanshi ba.
Kuma Allah shi ma bai kaddara zai zama haka ba, Allah ya kai shi wannan abin. To mu'amala, abin da ya kamata mu yi dukkan mu mu haɗu mu ji tsoron Allah. Sakamakon duk abin da ne daidai, in Allah da na san daidai ne. Idan kuma ne kuskure, tun a jikina zan san kuskure ne. To sai in ji tsoron Allah in ga ya za a yi na gyara wannan abin da makon duk wanda Allah ya haɗa ni da shi, to amana ce Allah ya haɗa mu da shi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.